Suka tadda shi, suka kira sunan shi, Malam Hassan, yau kwanan ka sun kare. Yace kwana na sun kare, gabanta ake yawan abu. Sai kabbara ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku do abin da kwanan ka sun kare, an ku kamar ido abin da ka yi. Yana cikin kamar barin nan kawai ɗaya sai suka halbe shi ta kan zuciya. To nan take an bubbuga mu jami'an tsaro, ya zama kuwa ne bayan yaki. Jami'an tsaro kan sun hallara, sarkin Danko ya zo, area commander da duk sauran su je suna nan don deputy governor ma ya zo gaba ɗaya, commissioner of police ma ya zo, area commander ya zo, DPO ya zo da sauran jami'an tsaro.
To yanzu haka muna tare da wani mazauni garin na Maga kuma makusanci ga ɗaya daga cikin mutanen da aka hallaka a wannan harin da aka kai tare da sace ɗalibai 'yan mata a garin Maga na ƙaramar hukumar Danko Wasagu, jihar Kebbi. To Malam, ko za ka yi mana ƙarin haske akan abin da ya faru?
Misalin ƙarfe bayan dai ƙarfe 4 da 'yan mintoci haka.
Na'am.
Shi ɗan Malam Hassan Makuku, wanda yake amini na ne kuma abokina ne, malami ne na a nan makarantar mata. Makarantar Maga, Government Girls Comprehensive Secondary School Maga.
Na'am.
Sai ya bugo min waya da cewa an halbe bai. To shi ne ka san da lokacin ba su zuwa tun da su ba sun bi sun ka ai mutum kwanton ɓauna, sun bi yan sanda barayi, sun bi sun hahaye katanga. To shi ne bayan an gama sallar asuba mun isa gidan. Wani shiga cikin gidan sai matar na isko gawar shi kwance ga yaji jina jina. Matar ke min bayani, matar shi ce ta ce abin da yi ta bayan katanga sun ka shigo suka faɗo nan na gidan shi, domin shi ne chief security officer na makaranta.
Na'am, shi wanda sun haka shi ɗin.
Sai shi wanda suka ce Malam Hassan Makuku ake ce dan Makuku ne, amma nan yake aiki na ga. Hassan Yakubu Makuku sunan shi kenan. Ta makarantar ta bayan gidan shi nan ba an kasan makarantar an zagaye ta da katanga.
Na'am.
To sai suka biyo ta gidan, suka rabu da gate. Sai da direct bayan gidan shi, kamar abin set up ne, sai gidan shi an ka faɗo. Tunda shi active security.
Na'am.
To shine da suka buga ma matar ke min bayani. Abun da ya faru tsakanin shi da su barayin da kuma ita mata kuma gaban mai gidanta.
Kamar sun yi wata sa'in sane da shi kafin suka kashe shi, ko kuma haka suka halbe shi?
Ai ce nake baka bayani ai.
Na'am.
To da sai masa haka sai suka faɗa cikin ɗakin shi yana kwance da bargo, saboda ka san an fara hunturu da sanyi.
Haka.
Suka tadda shi, suka kira sunan shi, Malam Hassan, yau kwanan ka sun kare. Yace kwana na sun kare, gabanta ake yawan abu. Sai kabbara ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku do abin da kwanan ka sun kare, an ku kamar ido abin da ka yi. Yana cikin kamar barin nan kawai ɗaya sai suka halbe shi ta kan zuciya, hannun dama nashi. Sai jini ya fito, shine sai matar ta sa hannu tana sharewa, sai suka yi mata suka kwaɓe hannunta, suka ce duk sake tare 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 ita jini, wallahi yanzu za su halbe ta. Suka kama ta, suka jata, sannan da ɗan ɗanta sun ka kawai ita gefe guda, suka riƙe ɗaya shi, sai suka ce ta yi musu jagoranci zuwa inda hostel ɗin mata, 'yan mata suke. Suka je can, sai suka shiga hostel ɗin 'yan mata, suka jawo 'yan mata, suka biyo ƙofar fita inda gate yake, sai suka halbe mai gadi, sun ka hita da 'yan mata, sun kai yamma. To nan take an bubbuga mu jami'an tsaro, ya zama kuwa ne bayan yaki. Jami'an tsaro kan sun hallara, sarkin Danko ya zo, area commander da duk sauran su je suna nan da DPO da 'yan sandan da annan garin Maga gaba ɗaya duk an zo. Amma dai duk dai kuwa ne bayan yaki, an riga an wuce da 'yan matan. Can bakin gurbi muna makabarta ana gina, sai muka aka bugo mu wani a nan wurin, sai yake bayanin wai ma sun kashe 'yan mata guda biyu kamin su ketara da su can gulbi.
Na'am. To
su wasu wanda suka gano, sai suka ga gawakin 'yan mata guda biyu bakin daji, suka ce an kashe 'yan mata guda biyu, amma kamin su tsallaka da yaran.
To an dawo da gawarwakin 'yan matan ko kuma ya?
To yanzu 'yan matan da dai aka ɗauka gwargwado bisa ga lisai an yi bayani records ya zama mutum ɗari, 'yan mata 26.
Na'am.
Da bayanan da ake bayani, sannan kuma deputy governor ma ya zo gaba ɗaya, commissioner of police ma ya zo, area commander ya zo, DPO ya zo da sauran jami'an tsaro. To na ana bayanai gaban shi, a bayanan da shi deputy governor ke yi, ya ji bayanai bayan ya yi ta'aziyya abin da ke faruwa.
Sannan kuma da cewa an ɗauki matakai, to sannan muke jin da cewa ashe an baza jami'an tsaro suna can daji tare da wasu 'yan sa kai domin ceto waɗannan yaran. Yanzu haka magana ganin ke da ni da kai nan, Deputy gwamna na nan cikin garin Maga yanzu haka.
Na'am.
Eh, tare da jami'an tsaro.
Na'am, to kamar al'ummar garin wani hali suke cikin kasancewar irin wannan abu na?
Na farko dai ana cikin halin juyayi da baƙin ciki.
Na'am.
Saboda ɗaukar waɗannan yaran, sannan kuma da hasarar ma'aikatan makarantar nan Malam Hassan Makuku da Malam Ali Mai Gadi. Kaga wannan abun hakikanin gaskiya ya zama baƙon abu gare mu, kuma abun juyayi ne. An shi gaskiya, wallahi gaskiya muna cikin baƙin ciki gaskiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.